Ne akan wata bid'a wadda aka shigo kakatta, kakar bid'a wadda babu dalilin ta ga Qur'ani da hadisi da sunnar Annabi, kuma musulmi sun riƙe ta matsayin addini. Wannan bid'ar ita ce bid'ar maulidi. Kun san wannan wata shine watan maulidin 'yan bid'a, wanda Allah Maɗaukaki ya sanya mana idi guda biyu na shekara. Akwai Idul Fitr, akwai Idul Adha. Annabi da ya zo Madina ya isko su suna da wasu yinunnuka waɗanda suke idi gare su, idinsu na al'ada na wasa. Sai Annabi ya hane su, ya maku su da wasu yinunnuka guda biyu na idi, su ne Idul Fitr da Idul Adha. Su Allah ya canza muku da su. Don haka waɗannan idudduka guda biyu na shekara su akwai ga musulunci, babu wani. To sai dai a kun san Sheikh Usman bin Fodi ya ce fa inna shaytana qad adafa bid'atan tahta kulli sunnatin fashtahidu fi daf'iha. Sheikh Usman bin Fodi ya ce lalle shaytan ya raba bid'a ƙarƙashin kowace sunna daga cikin sunnonin musulunci. Sheikh Usman ya ce to ku yi ƙoƙari ga tunkuɗe ta. Ba wai ku yi ba, ture ta aka so ku yi. Saboda babu wanda adda bid'a in ba shedan ba. Waɗanda ‘yan bid'a mataimakan shedan ne, yaran shedan ne. Shi yasa Sheikh Usman bin Fodi ya rubuta littafi ne sai sa mai suna Bayanul Bid'a Shaytaniyya, bayanin bid'a shaytan, don ya bayyana mana bid'o'i na shaytan na ba wanda adda su. In ka ɗauki bid'a, kayan shaytan ka ɗauka. Don haka shaytan ya yi nasara akan ka kenan. Wannan bid'an, bayan musulunci ya yarda da idudduka guda biyu na shekara, bayan idin sati ko wani sati shine Juma'a, to sai shaiɗan ya raba wata bid'a, ya ce akwai maulidi cikin iduddukan shekara guda biyu. Shi shaiɗan ya ƙara na uku, shine maulidi Annabi. Idi ce ko ba idi ba? Duk abin da za a sa lokaci lokaci ko kuma a ba da wata rana gare shi ko wani wuri da za a zuwa a taru gare shi, akwai al'idul zamani, akwai al'idul makani. Duk wurin da za a rinka zuwa a rinka taruwa, to an riƙe shi idi. Shi sa Annabi ka cewa la tattakhizu qabri idan fa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu ma kuntum. Annabi ke cewa kar ku sanya kabari na wurin taruwa, ku maishe shi wurin idi inda za ku rinka zuwa kuna taruwa. Yace ku yi min salati, lalle salatin ku tana isowa gare ni duk inda kuka kasance. Don haka babu buƙatar ka tafi ga kabarin Annabi don ka yi mai salati, yi salati na inda kake ta isa. Da wanda an Sakkwato da wanda an Madina masallacin manzon Allah, duk wanda ya ma Annabi salati duk ɗaya ne. Don ko akwai mala'iku masu sintiri waɗanda ke ɗaukar sallamar da aka yi ma Annabi su kai mishi. To kun ga wannan idi na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama bid'a ce wadda shaiɗan ya raba cikin iduddukan musulunci, sai ya kawo nashi, shi ma sai an yi mai nashi. Shaiɗan wani annaka ya ce maulidin Annabi. Sannan maulidin Annabi ba komi na ba, koyi ne da Kiristoci. Kirista Su ko abin da suka yi, maulidin Annabi Isa suka yi. Su ma maulidin Annabi Isa ba cikin musulun addinin nasu yake ba. ‘Yan bid'a su sun haƙirƙirar maulidin Annabi Musa, ko cikin Kiristoci ‘yan bid'a su sun haƙirƙiro shi. Sun haƙirƙiro Kirsimeti. Su ko musulmi, lalatattun musulmi ‘yan bid'a, su ko sai sun ka ƙirƙiro Kirsimeti ɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tunda Kiristoci suna Kirsimeti ɗin manzon Allah, su ko Kirsimetin manzon Allah za su yi. Tunda suna Kirsimeti ɗin Annabi Isa, kun san dama Annabi ya ce, "La tattabi'unna sunna man kana qablakum." Sai kun bi hanyoyi na gabaninku. Suka ce manzon Allah, in jin ba Yahudu da Nasara ce to su abin da su ɗin yayi. Ko ramin damo sun ka shiga, sai kun shiga kun bi su. Ya annabi sai ya akwai wanda ya yi zina da uwa ta da rana ga hanya ga fili, sai an samu cikin musulmi wanda zai yi. In dai cikin Yahudu da Nasara an samu wanda ya, sai an samu cikin masu da'awar musulunci wanda ya haka. Abi dai Yahudu. Yahudu na Kirsimeti, mun samu ko ba mu Kirsimetin Annabi Muhammadu? Ai Annabi Muhammadu ya fi Annabi Isa. Don haka tunda an kai Kirsimetin Annabi Isa, mu ma sai mun yi Kirsimetin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yi Kirsimeti dan Kirsimeti. Kuma dole ka yarda da Kirsimeti ce. Maulidin Manzon Allah Kirsimeti ce. Ba ka da damar ka soki Kiristoci masu Kirsimeti, don hanyar ku guda da su. Abin da suka yi shi na kuka yi. Duk abin da Kiristoci ka yi ranar Kirsimeti, ‘yan maulidi suna yi ne ranar maulidi. Ko kun san abin da ba su yi wanda ‘yan Kirsimeti ka yi? ‘Yan Kirsimeti suna yanke-yanke, ‘yan maulidi suna yi ko ba su yi? ‘Yan Kirsimeti suna haɗuwa maza da mata, ‘yan maulidi suna yi ko ba su yi? ‘Yan Kirsimeti suna sa ƙyallaye ko balon-balon su ɗaɗɗaura, ‘yan Kirsimeti suna yi ko ba su yi? ‘Yan Kirsimeti suna kiɗi da waƙe-waƙe, ‘yan maulidi suna yi ko ba su yi? To ku faɗa min abin da aka yi wajen Kirsimeti wanda ba a yi wajen maulidi. Ashe duk gudana da Kirsimeti da maulidi guda ne. Illa su faɗi nasu su ce Kirsimeti ce, su abba su faɗi. Amma Kirsimeti ce. Maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun sani cewa yana cikin lazimman son Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam biyar umarnin Annabi. Shina cikin lazimman son Annabi. In dai kana son Annabi, lalle ko dole ne ka bi Annabi din. Ka bi umarni ne. Duk abin da ya ce ka yi, in dai har kana so ne, to lalle ko za ka yi shi. Da nisanta abin da Annabi ya hana, duk wannan yana cikin lazimman son Annabi. Amma za ka ce kana son Annabi, amma ba ka bin umarni ne, ba ka nisanta hani ne, kuma ka ce son Annabi ka kai, ƙarya ne. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, hadha wa rabbika fil qiyas shani'u. Yanzu kana saba ma manzon Allah, duk abin da manzon Allah ya hana shi kaka yi, duk abin da manzon Allah ya ce kai shi abba kai. Wa anta tuzhiru hubbahu, kuma kana bayyanar da son Annabi da baki, kullun kai masoyan Annabi ne, masoyan Annabi. Hadha wa rabbika fil qiyas shani'u. Wannan ina rantsuwa da Ubangijinka abu ne mai muni a kiyasi ko a kwatanci, wannan bai yiwa.
Wanda kaka so ka ce kana saba mishi, wanda kaka so baka saba mai. Ashe in kuna son manzon Allah, ba ku saba manzon Allah. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti. Inda son ka da ka faɗa da baki cewa kana son annabi, inda gaskiya ne, da mi zai faru? La ata'tahu, da kawa annabi da'a. Inda da gaske ka so ne, da kai mai da'a. Annabi ya yi umarni da bin sunna, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin hadina addu alaiha bin nawajid. Amma sunna annabi ba ruwanka da ita. Annabi ya yi hani daga bid'a, wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin nar. Kai ko bid'a sai dai wadda baka gani ba, sai wadda ka manta da ita. Ka zan dokin bid'a, kai dai bid'a. Aka samu jahilansu suna waƙa, wai bid'a suka yi mawaƙa, dole sai an karɓe ta. Annabi bai hau jirgin sama ba, sai bid'a, sai bid'a. Annabi bai hau mota ba, sai bid'a, sai bid'a. To yanzu in ba ɗibgaggen jahili ba, waƙa ce ma hawan jirgin sama bid'a? Sai takwalin jahili wanda bai san abin da addini ba. To hawan jirgin sama cikin addini yake? Hawan mota cikin addini yake? To babu abin da bid'a sai abin da ya shigo cikin addini. Bid'a cikin addini aka yinta, ba cikin al'amuran duniya ba. Antum a'lam bi umuri dunyakum, al'amuran ku na duniya ku kuka san yadda za ku yi abin ku. Ba wanda ka sa maka doka game da al'amarinka na rayuwarka na duniya. Yadda ka ga dama. In kai manomi na, shuka abin da ka ga dama. In yau ka tafi wani gari, ka je Dubai, ko ka zo China, ko ka zo America, ko Ingila, ka gani wani tsari na wani gida, ka zaka ka ce iri ne za ka yi, babu wanda zai ce ka saba ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ginin gidanka a rayuwarka ta duniya, yau da ka ga dama. Ɗakuna nawa za ka sa a gidanka, ruwanka. Na ƙasa za ka yin shi na can cikin ƙasa, ko na sama za ka yin shi, ruwanka. In ka yi gidanka ne mai hanyar shiga ko ba ka hanyar shiga, gidan ruwanka. In ka iya gine abinka babu ƙofar shiga, baka wa kowa laihi ba, baka wa Allah laihi ba. Don ba addini ba ne ba. Illa ka sa kwaranga, in za ka tawa ka hau da kwaranga. In ka sauka a ɗauki kwaranga. In matarka za ta tahi, ita ma ta hau kwaranga. Ɗiyanka in suna iya su hau kwaranga. Ba wanda zai ce ka yi laihi. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Addini kam shi gani nan bari nan. Yadda manzon Allah ya bar shi haka za a yi shi ko a bari. Ba ragi, ba ƙari, ba kwaskwarima. Ba a gyara ga addini. Ko da manzon Allah ya bar duniya, addinin ya cika. Abin da ya cika ba ya buƙata a canza, ba a ƙaragewa, ba a ƙarawa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Musulunci ya riga ya cika. Shi kan ba a ƙarawa, shi kan ba a ragewa, shi kan ba a canzawa. Haka nan yake. Addinu tauqifiyyun, yadda kai isko shi haka zaka bari. Amma rayuwar duniya ana iya samun ci gaba kullum, sai a samu canji. Mutanen da ke rayuwa shekara 100 da sun ka hurce ba haka na yanzu suke rayuwa ba. Don shi Rayuwa ce wannan ta duniya. Don haka nan gaba shekara 100 masu zuwa, waɗanda za su rayu wannan lokaci, rayuwarmu ta yanzu ba ta yi masu. Ba ta yi masu. An samu ci gaba. To ga al'amarin duniya ana iya samun ci gaba, amma addini ba canji. Haka nan yake. Haka nan aka bari shi. Haka nan kaka yi ne. In ba ka yi kuma ka bari. Saboda haka shi wannan addini, shi wannan maulidi da muke cikin kakashi cikin watan shi, watan Rabiul Awwal, watan maulidi na bid'a, ba abin da ka sa ana yi ne in ba koyi da Kiristoci ba, kuma ba wanda ya fara shi in ba Kiristoci ba. Sunna Kiristoci ce, Kirsimeti ce. Ana ganin wasu jaye-jaye da aka yi wai don a ɗauke hankalinmu lokacin shegiyar bid'a ga ta zo gan mu yi magana a kanta. Ba bari muka yi ba, sai mun caccake ta. Mun dagi hancinka kai mai yin ta. Don in kana iyawa ka hito a yi magana da kai. Sai mun ci maka rai, ko ka gyara ko mu ci ma rai. Kana addini a ce addinin Kiristoci na haka, ai ka ko gama kaskanci. Kuma ba ka iya canzawa, ba ka iya kuma ture magana. Wannan maulidin rayar da darai ko rayar da yinunnuka da tarurrukan maulidi, wannan bid'a ce. Bid'a. Kamar yadda Ahlus sunna sun ka bayyana, kuma Ahlus sunna magabata da na yanzu, khalafan, salafan wa khalafan, sun bayyanar da wanga maulidin da ake yi bid'a ne. Marubuta littafai sun rubuta tun na magabata, na yanzu ma sun yi rubuce-rubuce, kuma suna nan suna yi. ‘Yan uwa musulmi, ba makawa gare mu mu yi tsaukaci akan wasu abubuwa. Abin da ke cikin waɗannan mauludayyan da ake yi, dole mu kula da shi na ɓannatoci. Akwai ɓannoni da aka yi da yawa. Akwai abubuwa haramtattu da makaruhai. Daga cikin abubuwan da aka yi waɗanda suka haramta, akwai almubazzaranci, ɓata dukiya, akwai ɓannar dukiya. Saboda wani shaiɗani ya zo ya samu wani ɗan kasuwa mai kuɗi ko kuma wani ɗan siyasa wanda bai karanci addini ba, ya ce mai, ai duk wanda ya sa naira cikin maulidi, Allah zai lunka mai ita naira 700. Haka Allah zai lulluka mai. Saboda haka sai shi ta ɓanna dukiya ta yi, ya sa dukiya a sawo ruwa, ya sa dukiya a yi abinci, a yanke shanu, a kawo kayayyaki na lemummuka, lemu iri-iri a kawo, a ba ainihin 'yan bid'a su sha. Inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Cin dukiya ta ɓanna ba kamar shehu na 'yan bid'a. Wani an ka gaita wani maulidi, bayan an bashi to ya ci da naman kaji da komi, da ya zo wurin jawabin sai ce wai mamaki ya kai yadda ɗiyanku sun kahi ɗiyan manzon Allah, sun kahi manzon Allah. Ke malam, me yasa kace haka nan? Yace nan da yawan ku an kai musu haihuwa suna yanka sa da rago, amma ga haihuwan manzon Allah kun yaka mai kaji.
Wai ɗiyan ku sun hi manzo, kun sun hi manzo Allah kenan. Matsayacin abin da ya kaso a yanka mai sa ya ci nama, ya kwaso nama ya yo gida. Yakuluna amwalan nasu bil batil wa yasudduna an sabilillah. Ga almubazzaranci da dukiya. Don abin da almubazzaranci, sa dukiya inda bai halitta a sata ba, a wuraren bid'a, a wuraren sabon Allah. Amma wurin da shari'a ta yadda in za ka kwashi dukiyarka duka sa, babu almubazzaranci ciki. Ga yawan kunne-kunne, a kunna kendur nan, a kunna kendur can, a ta kunna kendurruka, wanda lokacin da ba sola kenan. Ana kunna kendur a masallatai, ana kunnawa a hanyoyi, ana kunna fitillu har ga kaburruka, makabarta, sai a haskake ta ranar maulidi. Da sauran dai abubuwa waɗanda suke na ɓarnar dukiya da mubazzaranci. Ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce, Allah ya ƙyamatan muku ƙila wa ƙala. Allah bai son tacce nace. Wanga da aka zama a yi ta tacce nace, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Allah ya ƙyamatan muku wannan, bai son haka gare ku. Sannan Allah ya ƙyamatan muku yawan roƙo. Allah bai son roƙo. Malamai suke karanta wanga hadisin, amma kuma su suka yi komi saba shi, saba ma hadisin. Yau malamai sun yi kowa roƙo. To wai abin mamaki, yau wai ɗan ƙwairo ka cewa zai iya muƙabala da malamin sunna, kai ɗan ƙwairo ne fa. Kai da ɗan kwaraka, kai da ɗan baran kujera haji da ta umra, baran kujera haji da baran kujera umra da baran a sai maka mashin. Kai mai wanga aiki ka iya muƙabala da Ahlus sunna ko? Da tozarta dukiya, Allah bai son tozarta dukiya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. To bisa ga waɗannan ɓannatoci, yana daga cikin ɓannatocin akwai ketawa alfarman masallatai. Kun san mahi yawan inda aka maulidi zai ku ga masallaci ne. To sai an keta alfarman masallacin duk da an kai maulidi. Me a keta alfarmar da aka yi ma masallacin? Ƙazamta shi za a yi. Sai an ƙazamta masallacin, an kacata shi da abinci, da soɓo, da mi, da ledodi ga sunan, a ƙazamta masallacin. In an tashi daga maulidi sai ka ga masallaci ya koma bola, dole sai an yi share-share. Sannan da yawan yaya, ga surutu a cikin masallaci. Masallacin da ake maulidi yana da wuya ka iya tsaye da sha'airun lahi a ciki, ka iya zuwa ka yi sallah ko ka iya zauna ka yi karatu alkur'ani, ba ka iyawa, yaya ba ta barin ka. Duk masallacin da ake maulidi. Daga cikin ɓannatocin waɗanda ake wajen maulidi akwai hitowan mata, su hito mutabarrajatin, su hito suna bayyanar da tsiracinsu tare da cuɗanyan maza da mata. Ana yi wannan wajen maulidi ko ba yi? Har abin ya kai wurin da ba za a amince ma fitina, faruwa fitina ba, da abu ko albasha. Da neman aikatar da alfasha.
A wurin mataye sun game da mazaizai, mi shedan abbai wurin. Shi shedan halar rago ne. Ɓannata zai yi ƙoƙarin ya haɗa, ko a yi ta nan ko a yi ta waje. Amma tunda an haɗu sai an yi ta. In ana so kauce ma ɓanna, nesa nesa. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin waɗannan ɓannatocin waɗanda ake yi a wajen maulidin ga na bid'a, akwai waƙoƙi da kiɗe-kiɗe. Allah ya ji ƙan Ƙala Rawi. Ya ce na biya wani wuri sai ni ji kawai tafashe na tashi. Na ji ana ta kiɗi, ya ce sai na biya na aza hotel na in zo in ci abinci, sai na isko ashe masallaci na an baje kayan kiɗi. Kiɗi da yake ana rawa. To za a zo a sa kayayyaki na kiɗe-kiɗe, na bushe-bushe, a buga bandiri, a buga komi ake kiɗawa a kiɗa. Duk wurin maulidi aka wagga shiga daga. Bisa ga tsari na haram. Abinda Allah ya haramta bisa ga ijma'in malamai. Da dai sauran waɗannan daga cikin ɓannace-ɓannace da abubuwan da suka ɓata ɗabi'u da halaye na wannan al'umma. Ya haifan musu shawar saba ma Allah da karkata zuwa ga fajiranci. Yana daga cikin waɗannan ɓannatoci waɗanda ake a wajen maulidi, ana karatun Alƙur'ani ba bisa ga wajahin shari'a ba. A'a, ana karanta shi ne, ana karantawa, karantawa ta waƙa. Kamar ana waƙa. Ba da karanta Alƙur'ani da bashi haƙoƙi ne ba. Ba tare da ana kiyayewa abin da yake wajibi ga karatu Alƙur'ani ba, na ladubba, kuma da karanta shi lokacin yaya, ana ihu, ana yaya, ana karatu Alƙur'ani. Abinda a sunna ga karatun Alƙur'ani ya kasance da baƙin ciki, alamar baƙin ciki ga mai karatun, alamar tsoron Allah, alamar kuka. Manzon Allah ya ce, "Utlul Qur'ana wabkau fa illam tabku wa tabaku." Ku karanta Alƙur'ani ku yi kuka, in ba ku yi kuka ba kuma ku yi kamar kuka kuke yi. Shina ƙara ma Alƙur'ani daraja da ɗaukaka. Ba ma ba karatun Ƙur'ani cikin wasa ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Sashen mutane in sun ka zo wajen maulidi, sai su fara buɗe hilin maulidi da karatun Ƙur'ani. Kaga sai a fara buɗa shi da abin ƙwarai. Sai a fara da karatun Alƙur'ani, a jawo wannan ya karanta Alƙur'ani, a jawo wannan ya karanta Alƙur'ani, sai a fara da karatun Alƙur'ani. Bayan karatun Alƙur'ani, sannan a shiga cikin karatun ƙissan maulidin. Sannan a shiga cikin waƙoƙi na shawa. Lokacin nan saututtuka za su ɗaga, za a ɗaga muryoyi da kyautatar da wannan abin, an ji daɗi. Kowa zai ɗaga murya dai. Masu kabbara, masu mi, masu mi su yi. Daga nan kuma sai majalisin ya koma majalisin wasa da wargi. Da ɓatawar karaman masallaci. To duk waɗannan abubuwa kishiya ce ga abin da Allah ya sifanta muminai da shi. Ba haka Allah ya sifanta muminai ba. Kishiya abin da Allah ya sifanta muminai ce. Lokacin da sun ka saurari magana Allah, me Allah ya ce? Ya ce in sun ka ji abin da Allah ya sabkar ko abin da an ka sabkar zuwa ga manzon Allah, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dami. In sun ka ji abin da an ka saukan ma annabi, zaka ga idanunsu suna zubar da hawaye. Amma kaga ana karatun Alqur'ani ana tumami, ana raye-raye, ana waƙe, wannan ya saba ne da ita. ‘Yan maulidi wani abu da suka ruɗo jahilai da shi. Kun san jahilai komi ana ruɗo su da shi. Jahili ana cutar jahili, kuma shi ya cuci kai ne ya zauna ba ilimi. Kun san yaudarar da aka yi ma jahilai waɗanda ba su addini ba? Ce musu aka yi ana maulidi don son annabi. Duk da wagga birga aka cin jahilai, ta nan ta aka amsa kuɗin jahilai, ta nan ta aka gayyato jahilai a hana musu kwanansu da za su yi da dare, sai ka kai ƙarfe 2, ƙarfe 3, ko a wayi gari ana nan wurin maulidi, saboda ɗaya an nuna maka son annabi. Kun san ko saboda shauƙin musulunci, duk wanda an ka ce son annabi, in dai ba ilimi gare shi ba wanda ka tsaya ya bambanta, to ai an kama zuciya ta kenan. Don ko kowa yana son a ce yana son annabi, to sai su ruɗi mutane da cewa son annabi. Ku rinka tambayar shehunnai don ku tabbata magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba. Ku ce musu, gafarta malam shehi, wai don me aka maulidi annabi? Amsar da shehi zai baka ya ce don son annabi. Ina koya muku yadda komi, yadda kaka iya muƙabala da shehi ne in ko yana taɓa sama. Shehi kana iya muƙabala da shi ko yana taɓa sama ko don shehotaka. In ya ce maka don son annabi aka maulidi, sai kai mai tambaya ta biyu, ba ya ce don son annabi ba? Sai ka ce mai tambayar da nika ma ta biyu, gafarta malam shehi, tsakani da Allah wai ko Abubakar na son annabi, Abubakar Siddiq? Ina ganin amsa dole ya ce eh dai ko. In ko ya ce a'a, to dan shi'a na. Ina tambaya shehi, wai Umar ibn al-Khattabi, Umar ibn al-Khattabi khalifa na biyu bayan Abubakar, wai Umar ibn al-Khattabi yana son annabi? Ko ƙwaya ka sha ka tabbata Umar na son annabi. Don shi da duk ya ga wani ya bata ma annabi rai, cewa kai ala aqtulahu ya rasulullah, manzo Allah ba haƙuri kashe wanga dan banza. To ka tambaye shi Umar na son annabi, dole ya ce eh. In bai ce eh yana son annabi ba, to dan shi'a ne. Ka tambaye shi Usman Ibn Affan Zunnurain, wanda ɗiya biyu na manzon Allah ya aura, wagga ta rasu annabi ya bashi wata, wanda annabi ya ce hatta da mala'ikun Allah suna jin kunya Usman. Shi na annabi ya aika shekarar Hudaybiya wurin Qurayshawa cewa annabi ya zo zai yi umra, ba faɗa ya tawo sauransu, sai aka ga Usman bai dawo ba, an ka ɗora yaɗa cewa an kashe Usman. Sai annabi ya ce to ku tawo ku mai mubaya'a, sai mun afka musu. An ka zo wurin mubaya'a, sai annabi ya fara ya ce to ga mubaya'a Usman. Kaga an sanar da annabi kenan Usman na raye ba a kashe shi ba kenan. Sannan saura duk suka tafi suka mubaya'a da annabi. Tahta shajara, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Waɗannan sahabbai ne su 1,000 da wajen 500 ko 400. Allah ya ce duk ya yarda da su. Kai ko ka dawo don tsine maka albarka da Allah ya ka dawo kace ɗaya fagen albarka ne, tsinanu ne.
Kuma Allah ce ya yarda da su. To komi dai sun kai, Allah ya ce ya yarda da su, ai magana ta ƙare. Komi ko sun kai, Allah dai ya yarda da su, to alhamdulillah. In Allah bai yahe musu ko da sun wani layi, ai Allah bai ce ya yarda da su. To Usmanu ɗin nan, sai ga Usmanu ya dawo. Ka tambaye shi, shi shehi, ka ce algabar ta Malam Usman bin Affan, khalifar manzon Allah na uku, yana son annabi? Dole ya ce eh. Sannan ka tambaye shi Ali ibn Abi Talib, khalifar manzon Allah na uku, na huɗu, shin yana son annabi? Ali ibn Abi Talib dan ammin manzon Allah ne. Ammin manzon Allah Abu Talib, to Aliyu ɗane na. Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah ya hito da wani babban sahabi kuma khalifar manzon Allah cikin tsatson Abu Talib, kwankorin kafiri Abu Talib. To waɗanga huɗu, kamin ka kai ga sauran sahabbai, ba dai ya baka amsa suna son annabi ba, shehi ya ba da amsa suna son annabi ko? Sauran sahabbai su Abu Huraira, su Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Amr bin al-As, su Abu Sa'id al-Khudri, sauran sahabban dai ga sunan. Sai ka tambaye shi, sun wai waɗannan sahabban na annabi waɗanda suka yi mubaya'a da annabi ahlul hudaybiyya suna son annabi ko ba su son annabi? Da ma waɗanda ba su ba suna son annabi? Ina ganin dole shehi ya ce suna son annabi, don babu wata amsa banda wannan. Don ko in ya ba da wata amsa wadda ba wagga ba, to ya hita tsarin cikin tsarin Ahlus sunna, ya koma cikin tsarin wasu yan shi'a. To sai ka zo ga tambaya ta uku, algabar ta malam, ka ce don son annabi aka maulidi. Waɗanga sahabbai da ni ambata maka ka ce suna son annabi. Tambayar da nika maka, algabar ta malam, an samu Abubakar Siddiq ya yi maulidi? Tunda dai ka ce yana son annabi ko? Kuma kai ka ce don son annabi ka kai ko? To tambaya ta, Abubakar Siddiq ya maulidi? Umar bin al-Khattab ya yi maulidi? Usman bin Affan ya yi maulidi? Ali bin Abi Talib ya yi maulidi? Aisha, Fatima, ɗiyan manzon Allah, matan manzon Allah sun yi maulidi? Sauran sahabban annabi tsakaninka da Allah wai maulidi cikinsu sun yi? Ya baka amsa ya ce sun yi, yanzu ya yi zufa kawo muna wani littafi, wani hadisi a Bukhari ko a Muslim ko Safiya Sunan Abi Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah, cikin littafan sunna ina aka ce sun yi maulidi su waɗanga? Sai ka tuƙaƙe malam, sai ka ga malam yana zufa ba amsa. In ko ya ba da amsa ta daidai ya ce a'a ba su yi ba, suka ce to kenan malam magana ka ta walwale da kace don son annabi ka kai, don ko ka ce waɗanga suna son annabi kuma ka ce ba su yi maulidi ba, to ashe magana ka ta walwale kenan mallam ba don son annabi kaka maulidi ba. Don son me aka maulidi? Don biɗar kuɗi, don son tuwo. Maulidi son tuwo na, ba son annabi na ba. Wallahi ba son annabi ka sa a maulidi ba, son tuwo ne. Tuwo suka so, ba son annabi na ba. In ko son annabi na, ga waɗanga tambayoyin su ba da amsa su. ‘Yan maulidi su ba da amsar su. Kuma duk ɗan maulidi in dai shehi ne makaranci ne, tahimai da waɗanga tambayoyi, wallahi za ka tuƙe shi bai da hujja da zai baka. Ina sanar da ku yadda kuke muƙabala da shehunnai, komi rawanin mutum, komi zama na shehi, in yana taɓa sama saboda shehuntaka, wallahi bai ba da amsa waɗanga tambayoyi. In ko ya ba da amsa tambayoyin ga daidai, to ya ƙata kai ne.
Sannan muna da Shehi Usman bin Fodiyo, taghammadahu Allah bi rahmati. Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah mai rahama. Sheikh Usman ya yi bayanin bid'a, ya ta'arifin da. Me ya ce? Al bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Abinda ake ce ma bid'a, abin da baya da asali ga Alqur'ani. Yanzu ina tambaye ku, dukkan ku kun karanta Alqur'ani kaf? Kun karanci Alqur'ani kaf? Ina tambayar ku, shin maulidi na da asali ga Alqur'ani? Kun ga wata aya da Allah ya ce ayi maulidi? Kun ga wata aya? Babu ayan maulidi. Shehu Usman ya ce ko duk abin da bai da asali ga littafin Allah wa sunna, kuma bai da asali ga sunna Annabi, babu shi ga hadisin manzo Allah. Duk hadisan da kuka karatu, kun karanta hadisin maulidi? Ashe kun ga maulidi bai da asali ga sunnan Annabi ku wal ijma', haka bai da asali ga ijma'in malamai. To duk abin da haka Shehu Usman ya ce bid'a na, maulidi ko haka yake. Don haka Shehu ya bayyana mana maulidin Annabi bid'a. Yanzu baka ga abin da za ka wa Annabi ba in ba bid'a ba. Yanzu shi asan da haka wa Annabi bid'a. Don haka mun ƙabalci duk wani ɗan maulidi, duk wani da ke kariyar maulidi, duk wanda ya ce maulidi addini na, muna gaya muku maulidi ba addini ba ne. Akwai wani shehin mallami da ya ce ya zo wani wa'azi, sai an ka tambaye shi game da maulidi, ya ce ai maulidi tutu ya hi shi. Kun san dai tutu ko? Duk ba sakwace ya san tutu ba, kane abai san tutu ba. To ya ce ai tutu ya hi maulidi. Ya ce don me? Ya ce saboda tutu in ka karanta Izziya za ka ga adabu qada'il haja guda 11 ko 13 cikin Izziya ko? In ka zo ga Risala za ka gani, in ka zo ga Askari za ka ga, in ka zo ga Muktasar har Mudawana za ka ga an yi bayani yadda aka qada'ul haja, ladubban bayan gari. Kuma in ka bi waɗannan ladubban yadda sunna ta ce kai haka nan, lada za ka samu. Ya ce amma wagga cikin waɗanga littafai, wagga babin mauludin Annabi akwai a Izziya, akwai a Risala, akwai ga Askari da Muktasar da Mudawana, duk akwai babin maulidin Annabi. Ya ce shi yasa nace muku tutu ya yi maulidi, don akwai babin qada'ul haja a cikin littafin musulunci, amma babu babin maulidi cikin littafin musulunci. Inda duka ji an ambaci maulidi cikin littafin musulunci, su kashi ne za a yi. Shehu Usman bin Fodi ayi Ihya Sunna ya ce abin da mutane suka haddasa yau game da maulidi, ya ce ina neman tsarin Allah ga in samu wani wanda ni ji ya halitta shi. Wai wani ya ce maulidi halal ne. Shehu Usman ya ce ina neman tsarin Allah ga in ji haka ga kunne na, bale shi ya halitta. To yawa musulmi, ina ganin bayanin zai iya ɗaukan mu har mu ɗan ƙara lokaci. Bakin abin da za mu ce kenan game da wannan huɗuba ta mu. Amma akwai wasu abubuwa da ke yawo a social media. An ce wai an kawo min takardar gayyatar muƙabala. Wane ne ya kawo ta? Ni dai ina nan. Akwai wasu mutane guda biyu da suka zo suka zaro takarda, suka ce saƙon muka tawo da shi. Ni ce mi na na? Kace dai ga takardar. Suna ba da takarda kuma sun ga suka wurce, sai da suka wurce sannan ni ga takarda wai su wasu wai samarin ɗaliban addini na ainihin jihar Sokoto. Shababu talabatul ilmi, Rabidatu shababi talabatul ilmi fi wilayati Sokoto.
Wai matasan ɗalibai. To yanzu ni iri na aka cewa wai matashin ɗalibai na gayyata ta muƙabala. Kuma su yi min bayanin abin da ya kawo su, wallahi har suka tashi ba su ce min ga bayanin abin da ya kawo su ba. Suka tashi suka wurce, sai da suka tafi sannan ni karanta ni ga abubuwan da suke magana. Wai sun karɓa magayyatan nan da Lukuwa ya yi a madadin su matasan gamayyan matasan ɗaliban addinin Musulunci na jihar Sokoto. Ku yi hankuri, zan sa a karanta takardar ku jiya. A madadin ɗalibai. To ni yanzu zan komo baya muƙabala da ɗalibi, kuma ƙaramin ɗalibi matashi, warin ɗiyana ko jikokina, kuma ba ta yawa ai. Kai, in ana so a kawo muna jigajigai irinmu, da gani na kasan dai dattijo nake, to a kawo min dattijo irina. Sannan wai game da gayyata cewar da ni ina kiran muƙabala ga mallaman Sokoto, to su an mallaman Sokoto waɗanga ɗaliban. Malaman Sokoto ai suna jina. Kuma in ana so muƙabala, ai abin da ya kamata a zo majalisar sarkin musulmi, a ita majalisar sarkin musulmi ta sa ai mu mun ka kai takarda da kanmu da ina son a yi muƙabala, ni tashi da ɗalibai na mun ka tai gidan sarkin musulmi. Muka ce abubuwan da ake rikici ya kamata a kira malamai a zauna game da su. Yau shekara wajen kusan 20 wa. Shekara kusan 20. Wannan abu ya faru lokacin da an kai gama rikici ana kashe-kashe 'yan Shi'a. Waɗannan baraden daga ɗin sai suka ɗora wasa takobi ga kwalta suna cewa mun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Sun gama da 'yan Shi'a, sauran 'yan Allah na sama. Ganin wannan sai muka tashi muka tafi gidan mai alfarma sarkin musulmi da takardar mu rubuce. Abin da ya kawo mu, muna so rigingimun ga da aka yi, sarkin musulmi ka haɗa zama a kira malamai. Sarkin musulmi cewa sai an waiwaye mu. Yau kusan shekara 20 har yau ba a waiwaye mu ba. Har yau ba a waiwaye mu ba. Ina magana wazirin Sokoto lokacin na Usman Junaidu, ina kawo magana istiwa'i, sai ce amma Mallam Musa bai kamata ka kawo magana istiwa'i nan ba. Nace ba da kai nika magana ba, da sarkin musulmi nika. Sarkin musulmi ya ce Malam Musa ya magana ka. Nace to ga abin da ya kawo mu, ga kuma takardar mu rubuce. Don haka mu tushen inda ya kamata a haɗa muƙabala nan mun ka neme ta. Ku masu neman muƙabala inda gaske kuka yi, kuma ku neme ta can. Wallahi in sarkin musulmi ya gayyace mu zaman muƙabala, shirye muke mu dai. Kuma ba matsala guda ta ba, wagga matsala karawa haɗa an kai gare ta. Matsalar ta daɗe ta magana azumi in an haga wata sarki ya ce bai yadda ba. Da magana istiwa'i da 'yan tasha sun ka zaka suna cewa sai sun kakkashe 'yan Allah na sama. Ai matsalolin da ɗaɗɗu ne, wagga ƙarawa ɗaya na an kai. To duk a game su. Da matsalar cewa ba a azumi sai sarki ya yarda. Da matsalar cewa Allah na sama. Da matsalar wagga wadda ta hito shekaran jiya, wanda yake yanzu da sun kamar shi da jidali shekara nawa muna waɗanga hadisan. Wai wani su yana cewa ai Dr. Mansur ya taɓa hitowa da wannan matsala mun kai mai ca, wallahi ca ɗin kowa ba ta samu bar magana annabi. Mu ba irin Mansur ba ne wallahi. Wallahi ka kai mana hari wallahi ana ɗaukaka. Kuma barazanar ka wallahi ba ta ci mu. In barazana ta ci Mansur sai ta ci mu. Wallahi bi waɗanda barazana ka ci. Bi da su, mu ba suna ba.
Kai ɗan kwaraka mai farauta kujera haji, mai laƙe-laƙe da biɗar kujera haji da ta umra, shi ka yi magana da mu? Wa mun ka taɓa roƙo kujera haji ko ta umra? Wa mun ka taɓa goyawa bayan da mun kai wa gwamnati ta yi nasara, saboda an yi faɗa da mu akan addini? Muka goya ma wannan gwamnati baya, an kai nasara don mu tsira da addinin mu, ba don a ba mu komi ba. Ban mu taɓa roƙon gwamnati wata buƙata ba, ko ta biyar. Kuma su sun sani. Ba don kowace buƙata mun ka goyi bayan su ba, don addini. Kuma a ce a zo a ci mutuncin mu ga addinin ga, har a ce ana farautar rayuwar mu. Wani wallahi abin da ya ban mamaki. Wai wani mutum ya hito ya wasa adda, ya haɗi sunan wasu mutane, sai na kashe wane da wane. Wai waɗanga wai jami'an tsaro sai an ce su kamo wanda ya yi haka? Sai an ce su kamo shi? Amma akwai wanda ya ɗaure mai gindi, wanda ba ya taɓawa, kuma wallahi wannan mu abin da muka kallo shi kamar mai dusa ruwa. Jami'an tsaro su sani cewa jama'a suka wa aiki, ba wani mutum guda ba. Jama'a suka wa aiki, kare rayukan mutane ba shi aikin 'yan sanda ba da DSS da sauran jami'an tsaro? Me aikin su? Kare rayukan mutane, kare dukiyoyin mutane, kare lafiyar mutane, ba shi aikin su ba? To sai su wa mutum guda aiki, mutum guda sai wanda ka zo a ce an samu wani tsambargi ya tsaye yana cewa sai ya kashe wani, sai ya kashe wani. Jami'an tsaro suna ji ne, DSS suna ji ne, 'yan sanda suna ji ne, duk jami'an tsaro suna ji ne. Kwana nawa har yau ba a kamo shi ba. Kuma sannan a zo ana wasu ƙulle-ƙulle, a jawo wanga, a jawo wanga, a jawo wanga. Wallahi duk ƙulle-ƙullen da kuka yi, mun san duk ƙulle-ƙullen da kuka yi, wallahi akwai walauje cikin naɗi. Kuma insha Allah ba abin da za ku yi. In dai sunna ta, wallahi sunna ta riga ta ci Sokoto. Sunna ta ci Sokoto ko bata ci ba? Ta ci Sokoto? Sunna ta ci Sokoto, wallahi bid'a ta dai ta gudu. Aqida ta ci Sokoto da tauhidi, shirka sai dai ta yi gudu. Wallahi babu abin da ka magana Sokoto in ba sunna Annabi ba. Ita ɗaya ka kira ajiya. Yanzu haɗuwar da an kai wajen karatun Malam Murtala na ainihin Ahmadu Bello, kwana nawa mun kai muna sanarwa a haɗu? Radda za a haɗu wannan ne, radda za a yi karatun ne, ran nan ne da safe ni kira, ni ce kowa ya tafi. An yi taro ko ba a yi ba? Wa isa ya tara mutane haka nan? Wallahi ko gwamna bai ya tara mutane haka nan. Wallahi bai tara mutane haka nan wanda sun ka taru nan. Saboda haka abin da aka so ku gane, Sokoto ta sunna ta. Ai ba girman mu yasa mutane suka tafi ba, ba kuɗi muka ba mutane ba, ba wani abu a gare mu na tsoro ba. Sunna Annabi ta adda girma, ita ce an ka karɓa ma. Ko gobe muka yi kira akan sunna Annabi, za a karɓa ma wannan kiran. To amma wallahi gwamnati ta sani, ba mu tsangwama kowa, ba mu taɓa kowa, ba mu cin mutuncin kowa, amma wallahi akan addinin mu, wallahi muna shirye a kashe ku. Kuna shirye a kashe ku akan addini ko ba ku shirye? Kun shirya ma kashi akan addini ko ba ku shirya ba? Dukiyoyinku da rayukanku, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kun ba da wannan ga Allah ko ba ku ba da ba? Kuna shirye a kashe, a raya, a dode, a ƙone, aini akan sunna ko ba ku shirye? Kuna shirye akan wannan? Don haka wallahi addinin ga da kuka gani, mu ba akan rayuwar mu yake wallahi. Duk abin da kuka gani muna yi, in wanda ya shafi siyasa na, mu wallahi don addinin gana muka yi. In ba don addini ba, me auro mu da siyasa? To duk abin da aka yi na ba da goyon baya, wallahi an san mun ba da goyon baya ga wannan siyasa. An sani. Kowa ya sani. Yau wani ya taho da ranar tsaka ya ce wai mutuncin mu ya kaso.
Yau ko da munahuci bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba. Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba. Yadda muka ba ta goyon baya. Bai kamata a ce gwamnati ta kare mana mutuncin mu ba, ta kare mana mutuncin addinin mu, kuma ba mu taɓa kowa ba, ba mu ci mutuncin kowa ba, ba mu kai ma kowa hari ba. Har ana magana a kawo mana hari, kuma gwamnati tana ji ba ta yi komai ba. Yau idan Inyamuri ya zaka da coci ɗinai, an ka ce za a kai mai hari, in yayi magana za a bi mai kadin abin nan ko ba za a bi mishi ba? Za a bi mai haƙƙin shi ko ba za a bi mishi ba? Yau da wani ya zaka ya zare adda ya ce cocin wuri kaza sai ya kashe ta, sai ya kashe limamin coci ɗin nan, don Allah yana kwana? Wani ya hito ya ce Matthew Kukah wallahi yau sai mun kashe shi, yana kwana waje? Yau wai Matthew Kukah kenan ya hi Lukuwa. Ya hi Lukuwa. A wurin su ya hi Lukuwa kenan. Tunda yanzu in wani ya hito ya ce sai ya kashe Matthew Kukah, wallahi kama shi za a yi. Amma ga wanda ya ce sai ya kashe Lukuwa, lafiya lau, yana nan yana tafiya dai, yana abin da ya ga dama. An yi lokacin da muna ganin gwamnati ba ta muta ba, wani ya hau ya ce Allah ya gwada mai sai ya yi rawa bisa ga cikin Lukuwa. Sun yi sai sun kashe masallacin Lukuwa, sai sun kashe gidan Lukuwa. Allah ya sa mun kai tsaye, Allah ya sa gwamnatinsu ta kare. Muna ganin wagga wai tamu ta. Amma sai za aikin banza. Ya ce abu kaɗan suka jira, wai suna jiran in sun ci zaɓe, in sun yi nasara, a zo a kakkace mu, a yi rawa bisa ga cikin Lukuwa, a kashe masallacin Lukuwa, a yi, har yanzu yana nan ba a yi mai komi ba. Duk da gwamnatin tasu ta canza, amma har yau ba a yi mai komi ba. Shari'a tana nan an riƙe. Wai ma'aikatar shari'a yanzu, wai gidan sarki aka ainihin juyar da akalarta, sai wanda aka so, komi haƙƙinka ba a bari a baka haƙƙinka. Ma'aikatar shari'a ta koma ƙarƙashin wani. Ma'aikatar shari'a wani ta kawa aiki. Shari'a muna nan an riƙe. Ma'aikatar shari'a. An kai wai ma'aikatar shari'a, sarki ya kira su ya ce ga wanda suka so a yi. Wanga fa mutum gidan yari fa yake. Zargugguka a gare na kashin kai. Wai a wanga lokaci aka ga akwai amfani ne. Sai an ka zo an ka hitar da shi, an ka hitar da shi zakka, an ka yi mai afuwa. Ba mu san wanda adda ainihin ruwa da tsaki ga a sake shi ba. Ba mu san kowa adda ruwa da tsaki ba, wanda adda buƙatar saki ne ba. Ba mu san wane na ba mu. Allah ya san kowane na. Kuma wallahi ba mu ce sai an mai da shi gidan yari ba, amma kan mu yanzu, wallahi babu wani jami'in tsaro da zai koma gayyatar mu. In dai ana cin zarafin mu, in dai ana neman rayuwar mu, kuma a rubuta takarda ga abin da ake ciki, kuma jami'an tsaron ga suna ji, ba a yi komi ba, wallahi babu wani jami'in tsaron da zai koma gayyatar mu mu zo. Ba mu zuwa. To me ya kima gare mu da za mu zo? Tunda ko ɓarawo ya fi mu daraja. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, muna wannan don ku ji. Kuma abin da ya sa muka yin haka, kowa dai ya sani yau, kowa ya sani inda aka hito. Wannan gwamnati ita ce muka ba goyon baya. Siyasar ga mun yi ta da gajeren wando muka yi ta. Duk inda aka shiga mun shiga, a yi nasara. Yau an yi nasara a ce wai ba a kare muna rayuwarmu, ba a kare muna mutuncinmu. To in ba a kare muna rayuwarmu, mu za mu kare abinmu da ikon Allah, Allah zai kare. Kuma wallahi in muka ce za mu yi wa'azi, duk wanda ya zo wurin nan da tashin hankali, wallahi sai a ɗauki gawar shi.
Ba mu ce a taɓa kowa ba, amma ko taɓa mu wallahi ba mu ƙyale shi. Ba mu taɓa ka, in ka taɓa mu ba mu ƙyale ka. Wannan ita ce ƙa'ida. Da dokan musulunci da dokokin zamani, kowace doka ta yarda ka kare kanka ya an ka isko ka. Haka ne ko ba haka ba? An ba mu dama mu kare kanmu ko? Musulunci ya ba mu dama. Faman itada alaikum fatadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Allah ya ce kai muku ta'addanci ko mai irin ta'addanci da ya muku. Ba Allah ya ce haka ba? Allah ya ba mu dama. Sannan dokokin zamani babu wanda ta ce ka bari a isko ka a wulakantar da kai. In an isko ka, ka kare kanka. To muna shaida ma hukumomin tsaro, yaranmu mun yi musu, kuma duk jawabin da muka yi a kai ne za su tsaya. Kai ka san taron da aka yi shekaran jiya, in ba da suke ɗaukar umarninmu ba, wallahi ba a yin taron nan a wace lafiya. Suna bin umarninmu ga abin da muka ce su yi. Saboda haka mu yaranmu babu mai manufar tashin hankali. Kuma a tarihin da'awanmu ba a taɓa samun tashin hankali aka ce mu mun kai shi ba. Jami'an tsaro suna da wannan rikon namu. Ba a taɓa samun wani tashin hankali daga wajenmu ba. Amma kan in an ka neme mu da shi, to yi za a yi. Yanzu wasu na can suna cewa wai za su taho muƙabala masallacin Lukuwa wai ranar Lahadi. To wai yi matsaya da su ga wannan muƙabalar. Wacce musu ya yarda da wannan muƙabalar? Mu ba su addade su gayyace mu muƙabala ba, sun yi kaɗan gayyata mu muƙabala. Kai mu uban tahiyar shi ka gayyata mu. Sarkin musulmi ka gayyata mu. Ya haɗa mu malaman shi. Mu haɗu nan fadan mai alfarma, shi ma waɗanda suka rubuta takardar, abin da suka je sun ba da shawara wuri uku, kuma babu masallacin mu ciki. Sun ba da shawarar majalisar mai alfarma sarkin musulmi, ko kuma ofis ɗin hukumar addinin musulunci, ko kuma ofis ɗin Hizba. Shi mai rubutun takardar shawarar da bai kenan. To amma wai sai gashi ana yaɗawa wai za a yi muƙabala masallacin Lukuwa, kuma za su zo. To in sun zo, muna shaida muku ba muƙabala za ta kawo su ba, abin da zai kawo su shirye muke da su. Kuma wallahi ga su hasa. Amma in muƙabala aka so, to sarkin musulmi ya haɗa wannan muƙabalar, malaman shi da suka zuwa suna taro wuri ne ana shawarori, to ya haɗa mu da su a yi muƙabala ta ƙare, a yi ta ta ƙare. Mu wallahi abin da buƙatar mu kenan. Mu da ka bi ɗan muƙabala ruwa jallo. Ruwa jallo muka neman muƙabala. Eh, akwai ta kuɗi, muna son muƙabala da kuɗin mu. Amma wanda ya kamata a ce mu yi muƙabala da shi, da shi muke yi. Amma ba yara ɗalibai jikokinmu ba, wai ba kunya ba tsoron Allah, wai Lukuwa za su yi muƙabala da shi dan ɗaya kure na wai mutane. Lukuwa ya girme ma ubanka, sai dai kakanka. Kuma a wajen ilimi, ware ilimin kakanka na. Saboda haka ku dai biɗi waɗanda za ku yi muƙabala da su, in ko da gaske kuka yi, in muƙabala da gaske aka yi, to a mai da abin wurin sarkin musulmi ya gayyace mu. A faɗa ma gwamna ya ba da jami'an tsaro, a sa rana, in nan fadan mai girma mai alfarma za a yi, in filin sukuwa za a yi, in haƙon idi za a yi, duk inda za a yi wallahi shirye muke. Amma a bi matakin da ya dace. Yanzu za a karanta muku, ina takardar nan, ku bari a karanta ku ji yadda takardar take, wadda aka yawo da ita a social media. Yunus, zo ka karanta takardar, Malam Mustapha. Karanta takardar. Wannan abin magana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Takardar tana da heading amma ba ta da address. Saboda haka da za a neme su ba a san inda za a neme su ba, don babu address.
Babu ofishin za a same su.
Akwai lambobin waya guda biyar waɗanda aka waya bayan ya tayi nice a kira shi ba a gane shi ba, wanda ya kawo takardar. Ni kira duk waɗanga lambobi ba a samu ko guda ba. Lambobin ma na iska na aka ga.
To ga takarda yadda take insha Allah.
Na'am.
Ba a ji. Okay, ta ciki.
To.
Ga takarda yadda take insha Allah. Sunan ƙungiyar Gamayyar Matasa Ɗaliban Ilimi shine sunan ƙungiyar. Kwanan wata 19 ga watan August 2026 aka sa. Zuwa ga Sheikh Musa Ayuba Lukuwa. Assalamu alaikum. Takarda amsa gayyatar muƙabala.
Kun fahimta? Amsa gayyatar muƙabala ba gayyatar ma muƙabala ba.
Amsa gayyata ce.
Kenan ni gayyata ko?
Eh.
To ku ji waɗanda ni gayyata, karanta.
To da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa tsarkaka da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, a madadin matasan ɗaliban ilimi na jihar Sokoto, muna miƙa wannan takarda domin sanar da hukumomi da abin da ya shafa cewa mun karɓi gayyatar da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya yi a wannan jihar Sokoto, ya yi wa malaman jihar Sokoto domin gudanar da zaman tattaunawa da muƙabala kan wani batu na ilimi da ya shafi iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji gayyata kowa an gayyata? Malamai. Malaman jihar Sokoto. To su malaman jihar Sokoto su yi ittifaki da cewa da yawunsu waɗanda suka zo. Na'am.
Mun karɓi wannan gayyata cikin girmamawa da kyakkyawar niyya, tare da fatan cewa wannan zaman zai kasance wata dama ta musayar ilimi, bayyana hujjoji da ƙara fahimtar juna tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa.
Na'am.
Muna jaddada cewa manufarmu ita ce haifar da ba manufarmu ba ita ce haifar da rikici, gaba ko ƙiyayya ba da rarrabuwar kawuna a tsakanin al'ummar jihar Sokoto. A maimakon haka, muna son ganin an gudanar da wannan zama cikin natsuwa, hikima, adalci, mutunta juna da bin ƙa'idun tattauna ilimi. Saboda haka muna maraba da wannan muƙabala matuƙar za a gudanar da ita cikin tsari da mutunci, kuma kowane ɓangare ya samu damar gabatar da hujjojinsa cikin ‘yanci ba tare da cin mutunci, zagi, tsoratarwa ko wani abu zai iya haifar da tashin hankali ba. Haka kuma muna ganin ya dace a gudanar da wannan zama a ƙarƙashin kulawa da sa ido ta hukumomin da suka dace, domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya da bin dokokin ƙasa. Wannan zai taimaka wajen tabbatar da cewa tattaunawa ta kasance ta ilimi ce ba ta rikici ba. A bisa wannan fahimta muna ba da shawarar cewa a gudanar da wannan zama a ɗaya daga cikin waɗannan wurare. Fada mai martaba sarkin musulmi na ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatar harkokin addini ta jihar Sokoto. Na uku, ofishin Hisba na jihar Sokoto. Muna kuma ganin ya dace a sanar da mu cikin lokaci ranar da za a gudanar da zaman, lokaci da za a fara muƙabala, shugabannin da za su jagoranci zaman da kuma ƙa'idojin kowane ɓangare, ƙa'idojin da kowane ɓangare zai bi domin kaucewa duk wani irin rashin fahimta. Muna fatan za a baiwa kowane ɓangare damar gabatar da abin da yake ganin hujja ce Alƙur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran ingantattun madogara na ilimi cikin mutunci da adalci.
Na'am.
Muna kuma kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman malamai, ɗaliban ilimi da matasa, da su guji duk wani abu da zai iya haifar da tashin hankali da rabuwar kai. Bambancin fahimta a wasu matsalolin ilimi bai kamata ya zama sanadin ƙiyayya ko rikici tsakanin musulmi ba. A tsammanin mu, a matsayin mu na matasan ilimi na jihar Sokoto, muna tabbatar cewa za mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin wannan zama ya gudana cikin nasara, ladabi, mutunta malamai da kiyaye martaba addini da al'ummar jihar Sokoto. Muna fata hukumomin jihar Sokoto za su duba wannan wasiƙa da muhimmanci da ya dace domin a samar da yanayi mai kyau da zai ba da damar gudanar da wannan tattaunawa cikin lumana Da tsari. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu zuwa ga gaskiya, ya ba mu ikon karɓar gaskiya a duk inda take, ya kare mana martaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa kan al'umma musulmi, ya tabbatar da zama lafiya a jihar Sokoto. Ya Allah, Allah ya sa wannan zama ya zama sanadin ƙara fahimtar juna, zaman lafiya da haɗin kai, ba saɓani da rikici ba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To kun ji.
Wanda ya ce shugaba ya sa hannu shine Aminu, ya ce shugaba Aminu kawai.
Aminu.
Aminu kawai.
To ai kowa na ya zama Aminu ko? To yanzu
Aminu kawai.
Aminu kawai, ba Aminu kowa ba, Aminu kawai. To yanzu da wagga ɗan an ka gayyato mahaukata sun ka zuka suka yaya, wa za a biɗa? Takardar ba ta da adres. Sannan wanda ya sa mata hannu Aminu ɗai. Babu cikakken suna, babu lamba waya. Lambobin waya da suka sa guda biyar duk na kira su. Babu wadda ta shiga, guda ɗaya ta shiga ba a ɗauka ba. Guda biyar. To yanzu wani mallami na wanda sun kace za a yi muƙabala da shi, mallami kana muƙabala baka san mallamin da za ka yi da shi ba. Kuma cikin wuraren da ma sun ka ba da shawara akwai masallacin Loko ciki. To ni an na tahiya a yaɗa cewa za a yi muƙabala masallacin Lokuwa, in dai ba rikici ɗaya ka aka zo a kawo ba. Ai ƙabarin muƙabala ga ɓangarori guda biyu, sai a zo kowane mai ba da wakilin shi. Yanzu majalisar sarkin musulmi ta haɗa muƙabalar, mu mu ba da wakilanmu, a zo a haɗa, a zauna kwamiti, a yi kwamiti da na ɓangaren mu da ɓangaren sarkin musulmi, a zo a tattauna ya za a tsara muƙabalar. Nan ne za a sa mallaman da za a yi muƙabalar da su, nan ne za a sa wurin da za a yi muƙabalar, nan ne za a sa shugaban zama, alƙalin zama wanda zai jagoranci muƙabalar. Waɗanga babu ko guda. To wanda kaga hauka ɗaya a ciki, abu ne ba tsari. Don haka in dai ana biɗa tsari, to a kai matsalar gidan sarkin musulmi, sarkin musulmi ya gayyace mu, in ya so a faɗa mana dawa dawa za a yi muƙabala, sai mu ba da wakilanmu a zauna a tsara muƙabala yadda za a yi ta, a tsara wurin da za a yi ta, a sa lokacin da za a yi ta wanda za a ba kowa cikakken lokaci ya gabatar da abin da zai gabatar.
Wai asalin ma wanda ya rubuta ɗan Shi'a ne, ɗan iskar gari ne haka.
To an ce ma asalin wanda ya rubuta takardar ma ɗan Shi'a ne. Dama su rikici ɗaya suka bi a yi. Saboda haka in kun ga wannan takardar tana yawo a social media, ƙarya ce, maganar banza ce. Mu abin da muka biɗa ne muƙabala, wallahi muna son muƙabala, ruwa jallo muka biɗata. In akwai ta kuɗi, wallahi muna sa kuɗi mu saye. Kuma alamu sun shaida muku haka. Na ce muku mun zo gidan sarkin musulmi, mun kai takarda rubuce, a haɗa mu da mallamai a zauna, har yau ba a yi ba. Ina malaman nashi? Ina yan majalisar shi da malamai da limamanci? Ina suke? Nisa ba a kiransu. Amma a kiran wasu yara, wai wasu yara, wai abin da nake gani, wallahi kunya dai malaman Sokoto sun ga bajinta. Wallahi malaman Sokoto sun ji kunya. Bagiren da aka muƙabalta su shekaru da shekaru, wajen shekara 20 muna muƙabalta ku game da wagga matsala da sauran matsaloli, har yau babu guda da kun kai da mun ka zauna muka tattauna da ku. Ko guda. Akwai matsalar Allah na sama, kun ki zama kuma ba ku yarda da ita ba. Akwai matsalar ɗaukar azumi in an ga wata da ajewa, mun yi magana ba ku yadda ba, kuma mun kai gayyata ga sarkin musulmi da kanmu, muka kai gayyata a zauna da mu. Ba a zauna da mu ba.
Kaga shahin shi.
Har yanzu ba a zauna da mu ba.
Abin da rubuta Bala Lau, shugaban 'yan daba. Shi ya rubuta wannan abu.
To ku ji abin da aka rubuta ma Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala, wai abin da aka rubuta mai shugaban 'yan daba, kuma shi ke da wannan abin nan, shugaban 'yan daba, wai Bala Lau shugaban 'yan daba. Wadda wata ƙungiya ce kawai ta ai haɗa da sunnan Annabi, kuma Allah ya tona asirinta.
Sunna annabi aka so a yi faɗa da ita, kuma asirin ya tomu. Yanzu sai dai ku yi wani shiri wanga ya wace. Kuma kowane shiri kun kai wallahi watsacce ne. In dai akan faɗa da sunna na, wallahi ba zai na tasiri ba, bai nasara. Yanzu abin bakin ciki, wai wasu ahlus sunna annan wai wasu kokowa da hadisan ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun sa abin da wani mallami ya ce? Kuma wallahi mallami ne wai na sunna. Inda dan bid'a na ba za mu ji komi ba. Amma wallahi wanga tausayi ya ba mu. Da gemu da hurhura. Amma kun san abin da yake gata ne kai ba. Yake cewa mu wallahi mun yarda uwayen annabi na aljanna. Kun gane? Sai ya ce dan musulmi sun ka mutu. Ya ce annabi ya zo ga kabarin uwa ta ya bugi kabarin uwa sai ta hito. Kuna ji? Ya ce mata ni na a wannan Muhammadu ɗin da ki baro, ni na yanzu manzon Allah nake, ki kalmar shahada. Sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce to koma kwanta. Ya ba ta kalmar shahada. Sai ya tayi inda kabarin uba ne, sai ya bugi kabarin uban, sai uban ya taso da cikin kabari. Sai ya ce ɗan nan naka da kabbar matarka da ciki, ni na an ka haifa, suna na Muhammadu, kuma ni manzon Allah na, kai imani, kai kalmar shahada. Yayi kalmar shahada, ya ce koma kwanta. Don haka uwayen annabi duk musulmi sun ka mutu. Duk musulmi na. Ba su mutu akan musulunci ba, amma sun karɓi musulunci da baya, shekara nawa bayan mutuwarsu sun karɓi musulunci. Shin ka san wanga dai abin ban tausayi ne ko? Sun shiga sun kai yadda dai za su yi dai su ture hadisan ganin annabi. A dai ture su. Kuma ba su turuwa. Wallahi ba wanda ya sai ture su. Wani shi kuma wannan wani ɗalibi na na abin ban tausayi, ɗalibi na na. Shi ko abin da ya ce lalle hadisan ingantattu na, amma ba a iya fasara su ba. To kamin ya fara koyon fasara hadisai wuri na ya fara koyon. Ina shaggun kullum sai ya zo karatu gidana. Amma ba a wanci hadisan ba. To in luko bai fahimta hadisan ba, Anas zai rawaito hadisin bai fahimce shi ba. Sauran sahabbai ba su gane shi ba. Tabi'ina ba su gane shi ba. Atba'u tabi'ina duk ba su gane hadisin ba. Yadda luko bai gane ba, su ma ba su gane ba. Sai ya ce wai tunda annabi ya ce inna abi wa abaka fin nari. Wai wannan abi da annabi ya ce ai ba uban annabi ne da ya haife shi ba. Ya ce ai Abu Lahab ne da Abu Talib. Kun ji wannan magana? To abin da za mu sa ɗalibai su yi maka tambaya don ba ni ba. Wagga fahimtar taka wani sahabi ya gabace ka game da ita. Wani tabi'i ya gabace ka gare ta. Cikin atba'u tabi'ina wagga gabace ka gare ta. Cikin magabata wa adda wagga fahimtar taka cewa ba ubanki ne da ya haife shi ba. Wacce haka nan cikin su? Wai tun da bai ce inna abi Abdullahi wa abaka ba, sai ya ce Abdullahi. To kalmar larabci faɗi gare da. Akwai kalmar da ake ambaton babanka da ya haife ka shine abu. Akwai kalmar da aka ambaton ƙanin ubanka ko wan babanka shine ammu. Akwai sunan da aka yi ma ƙanin uwarka ko wan uwarka ana ce mai khalu. Wannan ko ga Hausa ana cewa kawo ko? To amma ina ne annabi ya taɓa ambata Abu Ɗalibi da sunan Abu? Bale a ce ya ce inna abi, wai Abu Ɗalibi ya ne ko Abu Lahabi. Ko lokacin da yana kira ne zuwa ga musulunci ni ya ce?
Ya abu ya ce koko ya ammu? Ya ammu, qul la ilaha illallah kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Cewa yayi ammina ba abina ba. Don haka abu daban, ammu daban. Ga ka'idar Larabci da Musulunci, abu daban, ammu daban.
Ko wani ƙarni irin ka gudana.
Saboda haka ya jama'a, wagga magana in ka ce abin da muke tambaya wai game da hadisin ga, shin wai ƙaryar ga da an kai, muna tambaya ku don Allah, ina ta hito? Daga Allah ta hito? Allah ya yi ƙarya? Don abin da ya sa ni ce sai dai in kun ce Allah ya ƙarya, don shi Annabi Allah ya shaide shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya ce bai huruci da ra'ayi, duk abin da ya faɗi daga Allah yake ko? To in ko daga Allah yake, Annabi ya ce inna abi wa abaka hinnari, kuma daga Allah ne, to wai ƙarya ga asalinta kenan? Suna nufin Allah ya ƙarya, tunda Annabi ba da ra'ayi ne ya faɗi ba. Allah an maƙaryaci gare ku? Allah na yi muku ƙarya? Annabi ya faɗi, Allah ya yi muku ƙarya? Tunda Annabi bai hurci ga ra'ayi. Annabi ya ce ya ga Amru ibn al-Hayy, wanda shi a asalin wanda ya sa bautar gumaka a cikin Larabawa, ya gane shi yana jan hanji ne cikin wuta. Wacce ya gane cikin wuta? Misa ba ku ce ƙarya na ba, ai ahlul fatara ne. Don kun ce fatara tana zama uzuri, fatara ba ta zama uzuri. Kon mutu yana shirka, wuta zaina, ko ahlul fatara ne. Annabi ya ce Imrul Qais, kun san Imrul Qais mawaƙin na jahiliya? Annabi ya ce zai zo ranar alkiyama yana ɗauke da tuta mawaƙa su gangara zuwa wuta. Ba ahlul fatara ba ne? Fatara ka zama uzuri? Don fatara ba ta zama uzuri. Kai ƙa'ida wadda Allah ya sanya, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Kuma wannan gamewa ta yi da mushrikin lokacin fatara da lokacin kowane lokaci, duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya ce wallahi wuta zaina. Kuma ba a yafewa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah bai yafe shirka. Daɗa in ahalul fatara kake, in mi kake, in dai ka mutu kana shirka, Allah bai yafe ma. Amma ai Annabi waɗanda ya ambata, ƙa'ida ahlus sunna yarda da duk wanda Annabi ya ce yana wuta, to yana wuta. Yarda da duk wanda Annabi ya ce ɗan aljanna ne, akwai asharatul mubashshiratu bil janna, akwai sauran ƙwarori da Annabi ya ce ɗan aljanna na, ƙa'ida ka yarda da cewa ɗan aljanna ne tunda Annabi ya faɗi. In Annabi ya ce wani ɗan wuta ne, ka yarda da ɗan wuta ne tunda Annabi ya faɗi. Shi a ƙa'ida ahlus sunna, da duk ka kauce ma wannan ƙa'ida, wallahi ba ahlus sunna ba ne kai. To in ba Allah ya yi wa ga ƙarya ba, to Annabi ya yi ta? Annabi ne ya faɗa, inna abi wa abaka fin nari. Shin Annabi ya yanka wa ga ƙarya? Annabi na ƙarya? Duk abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Don haka in kun ce Annabi ya ƙarya, ku faɗa muna Annabi ya yi ƙarya. To in ko Annabi bai yi ƙarya ba, shin ana sahabin manzon Allah da Abu Huraira su sun ka yanka wagga ƙaryar? Ana ya yi ƙaryar? Ce i mu tabbata ɗan Shi'a kake, mu bubbuge ka. Shi da ka cin mutuncin sahabban Annabi. Ce i, ce ana zai yi ƙarya. Ana zai yi ƙarya? Ya ce Annabi ya ce inna abi wa abaka fin nar. Abu Huraira ne ya ƙarya? Wanda yake zara Nabi sallallahu alaihi wa sallam qabra ummihi fabaka wa abka man hawlahu, thumma qala in ista'zantu li rabbi an ya'zana li an astaghfira li ummi falam ya'zan li, wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa'azana li. Annabi wai shi Abu Huraira shi yanka wa ƙarya? Waccan ƙarya inna abi wa abaka fin nari, ai ana zaita ko duk ba su yi ƙarya ba? Allah bai yi ƙarya ba, mun tabbata bai yi ba, ko ka ce yayi.
Annabi bai yi ƙarya ba, ko annabi ya yi ta, ko ka ce annabi ya yi ƙarya, ƙarya ka kai. Anas ya yi ƙarya da Abu Huraira, ko ka ce sun yi ƙarya, ƙarya ka kai. To a ce duk ba su sun kai ƙaryar ba, shin yanzu Sahihu Muslim, Imamu Muslim shine ya yanka wagga ƙarya? Shi an maƙaryaci. Imamu Muslim ya yi ƙarya. Bayan Imamu Muslim akwai sauran hadisai ai, littafan hadisai da suka rawaito hadisin ai. Da littafan tafsirai suna sun kai ƙarya. Ko a'a duk ba su yi ƙarya ba, kai wanda ya yi ƙarya da luko shi ya karanta.
A ƙure shi.
In dai duk waɗancan ba su yi ƙarya ba, Allah bai ƙarya ba, annabi bai ƙarya ba, Anas da ya rawaito hadisin bai ƙarya ba, Imamu Muslim da ya kawo hadisin da sauran malaman hadisi ba su yi ƙarya ba, da Abu Hurairah ba su yi ƙarya ba. To luko ya yi ƙarya shi da ya karanta. A'a mun sani hadisi ne, shin wai kaga ita ko shubha wasu wawaye tarkakkun jahilai masu da'awar sunna ta ƙarya. To mun ji hadisi na, amma abin da muka tambaya wai me a hikima fa'ida faɗi ne? To tambaya annabi da ya faɗi, me a fa'ida da yasa ya faɗi? Duk abin da a fa'ida da yasa annabi ya faɗi ita ta samu ka faɗi. Ka huta da cewa wanda ya hikima faɗi haka nan. Tambayi annabi shi da ya faɗi, me a hikima da yasa ya faɗi? Duk hikima da ta sa annabi ya faɗi ita ta samu faɗi. Saboda haka duk dibilwar da kuka yi, duk yawace yawacen da kuka yi, wallahi yanzu kai Abdullahi ba, gobe ba baban shi na ba. To yanzu kai in ka zo kai isko babanka, ka ce baba ina kwana, sai ka ce baba ada ina kwana, sannan ka gane da shi, sannan ka gane da shi kake, sai ka ce baba ada. Ko in ka ce baba ina kwana ya isa, assalamu alaikum baba ina kwana. Sannan wancan mutumin ka ji abin da tabbatar da wani ɗalibi na yayi, Allah ya hime cewa yayi wani ba ƙauye ya zo wurin annabi, shi ko Abu Hurairah ana cewa yayi inna rajulan ja'a ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya Rasulallahi aina abi, qala fi nari, falamma qafa da'ahu qala inna abi wa abaka fi nar. Haka hadisi yake. Amma shi saboda son ya ci mutuncin wannan sahabin da ya zo wurin, sai ce wani ba ƙauye. Wacce ne ba ƙauye? Kai kace ne ba ƙauye. Shi ana cewa rajulan, wani mutum kawai ya ce, kai ko kace ba ƙauye ne don ka ci mutuncin shi. To shi ba wannan mutum da ya tambayi annabi ya ce inna abi wa abaka finari, kenan shi ma annabi abin da ya nuhi baban wannan mutum ba baban shi da ya yi ba. Tunda wanda annabi ya ambaci kalmar baba ne, Allah haka ya ambaci kalmar baban wancan, inna abi wa abaka, kenan shi ma ba uban shi ne da ya haife shi ba ko? To me yana damuwa? Duk wanda kuka son ku yi ma magana annabi tawili, wallahi ba ta tawilantuwa, wallahi sai mun cage gaskiya duk inda take, insha Allah, da izinin Allah. Wallahi ko hukumomin tsaro su ɗauki mataki na a zauna lafiya, wallahi ko ga su ɗauki mataki, wallahi mun shirye muke sai mun bayyana da gaskiya. Kuma wallahi kowa ya san ba mu taɓa kowa, kowa ya san ba mu tashin hankali, amma ba a zuwa a tada hankalin mu ƙyale. Kuma duk abin da an kai tashin hankali, to hukumomin tsaro sun gani kuma sun jiya. Kwana nawa ana yi, mutumin ga har yanzu bai fitowa ba a midiya, yana ainihin bidiyo yana yi, yana watsawa cewa gashi wallahi sai ya kashe Loko da Murtala Asada.
Ya bidiyo ya fi 10.
Ya bidiyo ya fi 10. Inda hukumomin tsaro da gaske suka yi, inda jama'a suka yi ma aiki, wallahi suna cewa haka nan bidiyon harko duk inda yake za a kamo shi. Don ko inda ma kuka ne ya ce ma haka nan, wallahi da kamo shi za a yi. To wanda duk an ka ɗauke mu, mun ɗauki kanmu haka nan. Wanda duk bai son mu, to yau da za a yi da mu. Kashe mu inda ka son mu.
Ba ka son mu, ba yadda za ka yi da mu. Kuma daɗi alhamdulillahi da ba mu dogara ga kowa ba, Luko bai dogara ga kowa ba, Malam Murtala bai dogara ga kowa ba, ba wanda mun ka taɓa roƙo ya biyar. Don haka alhamdulillahi. Kuma wanga lokaci da kuka gani lokacin gaskiya ne. Lokacin ga da kuka gani lokacin jaddada sunna, lokacin jaddada aqida ne, tauhidi ya ƙarfi. Ko ka bari ko kuma a huce da kai. Ai kamar jirgin ƙasa da ya taso da za ka ce tare shi za ka yi. Yana taruwa? Wallahi sai dai a yi manaman ka guntu guntu. Ba ka iya tare jirgin ƙasa. To wanda ka san ba a iya tare jirgin ƙasa, wallahi ba a tare da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya shiryar da mu. Mun ɗauki lokaci saboda buƙatar cewa sai mun yi irin waɗannan bayanan. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kun ga yadda muka fama da matsalolin ga Dr. Jamilu yana can Bauchi yana fara da su. Shi fama da 'yan bid'a, shi fama da masu da'awar sunna. Muna roƙon Allah ya ba Dr. Jamilu, Allah ya ba shi nasara. Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa. Duk wanda kun ga yana suka shi, wallahi mutumin banza na. Kun san mutumin banza? Ko yana jingina kai ne ga sunna, wallahi mutumin banza na. Allah ya ƙarfafa da addinin shi, Allah ya ƙarfafa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ɗaukar madibin nan, an ƙara idan. Sun tsufa tun haihuwa ne. Alhamdulillah. Ai da waya ma a samu mai shekaru na karatu ba da gilas ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، بعدما علمنا أن من لوازم محبة النبي صلى الله عليه وآله وسلم اتباع أمره واجتناب نهيه، وعلمنا أيضا أن إحياء الاحتفالات لذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم بدعة محرمة، كما بين أهل العلم من السابقين والمعاصرين. إخوة الإسلام، لا بد لنا من ملاحظة ما في هذه الموالد من المفاسد المحرمة والمكروهة. فمن المحرمة إضاعة المال بكثرة الوقود في المساجد والطرق، وإيقاد الشموع والمصابيح في الأضرحة، وكل ما إلى الإسراف والتبذير. وفي الحديث: إن الله كره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال، رواه مسلم.
Wa min hadhihi al-mafasidi intihaku hurmatil masajidi bitaqdhiriha wa kasrati al-laghat fiha, fala yakadu yatayassaru li ahadin iqamatu sha'air Allah fi masjidin yu'malu fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minha khuruj an-nisa'i mutabarrijat ma ikhtilatihinna birrijal ila hadd la yu'manu ma'ahu wuqu' al-fahisha, wa nahika ma yakunu min al-baghaya wa tadallubuhinna al-fahisha jiharan. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن من هذه المفاسد استعمال الأغاني وآلات الطرب على الوجه المحرم بالإجماع وغير ذلك مما يفسد أخلاق الأمة ويبعث في نفوس الشبان روح العشق والميل إلى الفجور. ومن هذه المفاسد قراءة القرآن على غير وجه مشروع، فيرجعون فيه كترجيع الغناء، غير مرائين فيه ما يجب له من الآداب وفي وقت اللغط. والسنة في تلاوة القرآن أن تكون بحزن وخشوع. قال صلى الله عليه وسلم: اتلوا القرآن وابكوا، فإن لم تبكوا وتباكوا. وبعض الناس يفتح مجلس المولد بقراءة القرآن، ثم يشرع في قراءة قصة المولد النبوي، ثم يأخذ في غناء بقصائد الغزل، فترتفع أصوات السامعين بالاستحسان، وينقلب إلى مجلس اللهو وعبث بكرامة المسجد، وكل ذلك ضد ما وصف الله المؤمنين به عند سماع كلام الله، حيث قال: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Kun ji dai sun ce za su zo masallacin garin Lahadi, akwai wanda sun ka ji wannan magana ko? To ba mu ba su hankuri ba, kuma ba mu gayyaci kowa ba ya zo ya tsare ba. Mu za mu tsare masallacinmu, kuma muna gaya muku shege ya fasa bai zo ba. Wallahi su taho da su, in ma za su zo da waɗanda sun ka turo su sau tare da su. Ko taho wurin ga wallahi in aljani na insha Allah muna kashe shi, ko aljani na in dai dan iska na. Allah ya taimaka mana.